Ita wannan taron lalle mu ya shahe mu hiye da kowace ƙasa, saboda sanin kowa ne ilimi a ƙasanmu yau yana fuskantar manyan matsaloli. Nan wurin shawara ne na yanda ake iya a tara kuɗi kuma a sarrafa su cikin fannin ilimi. Mu muna buƙatan haka, za mu yi kira mu ma da muryar wanda muke fata a ji mu domin a agaza mu a kama ma Nijar cikin wannan fanni.
Ana magana za a tara, ana fatan tara kuɗi kamar fam biliyan 5. Waɗannan ba ƙananan kuɗi ba ne.
Eh, ƙwarai ko ba ƙananan kuɗi ba ne, amma matsalolin ilimi suna da girma kuma ƙasashe masu buƙatan su ma suna da yawa.
An yi maganar, ranka daɗe, cewa ana fatan kowace ƙasa ta keɓe kamar kashi 20% na kasafin kuɗinta kan wannan harka ta ilimi. Wataƙila wannan zai taimaka, ban sani ba, kamar a nan Nijar akwai ƙudurin za ku yi hakan?
Eh, ƙwarai ko, a cikin program ɗin da na gabatar ma mutane masu zaɓe, kuma a kan shi ne aka zaɓe ni, na yi alwashin sa kuɗi kamar kashi hama 22%.
Wato ya haura ma da kashi 2 cikin abin da aka keɓe. To amma sai ana magana cewa ɗaya daga cikin ƙalubalen da ake fuskanta a Nijar shine batun ilimin 'ya'ya mata. Kuma shi wannan shiri na haɓaka ilimi a ƙasashen duniya masu tasowa yana magana cewa ana so a rage ko a ƙara yawan 'yan mata da ke zuwa makaranta da kamar wato a ninka, a ruɓanya kashi kashi, amma yanzu ana magana a Nijar ana cire 'ya'ya mata daga makaranta ne ana musu aure.
To ba cire su ba ne ake daga makaranta musu aure. Abin da yake wakana shine akwai jihohi a ƙasar Nijar inda yara in suka ƙare primary school suka zo abin da muke ce masa je college da turanci, kashi fiye da 40% na yaran nan shekara ta farko ta sai je akan koransu. A cikinsu kuma 'yan mata sun kai kashi 60%, alhali ko yawan su bai kai ba mazan. Kenan wanda aka yi kwara cikin wannan abin da yake wakana su ne 'yan mata. Menene ya sa haka? Abin da ya sa haka, mahi yawan yara wanda suke zauwa CEG barin ƙauyensu suke yi su je CEG. Akwai makaranta ta primary school a ƙauye amma babu CEG. Alhali ko 'yan mata su sun yi samun wahalan, suna fuskantar wahalan samun gidan da zai riƙe su kuma ya ruha musu asiri. Rashin irin wannan kyakkyawar zama take sanadiyya a kore su fiye da yara maza. Matakin da muka ɗauka domin mu magance ma wannan matsala shine mu gina musu gida inda za mu riƙe su, mu musu suturar da ta dace, mu kula da duk ɗawainiyar rayuwarsu domin hankalinsu ya koma karatu, su yi karatu, su samu ilimi. Domin in muka bar su yanda ake yi a da, kullum korarsu za a yi daga makarantun. Kuma shi mutumin ƙauye musulmi wanda ɗiyar shi ta kai shekara 12, shekara 13, ta bar makaranta ta zo za ta yi zaman gida, to babu shakka a shekarar nan ne yake mata arme, domin haka yake ganin asirin shi zai ruhu. In ko gwamnati ta mata hanyar.